Musulunta?
Eh, dalilin da ya sa na musulunta domin sakataren church din ne ya yi zina da iyalina.
Subhanallah.
Ya yi zina da iyali, kuma na dawo na ce to a gafarta mu. Na shigo cikin church din na ce a gafarta mu. Aka ce ba za a gafarta ba. To Ubangiji kuma ya gafarta mu.
Gaskiya ne.
Kaga kuma ya ba musunci maganan Allah ba.
Gaskiya ne.
Domin zina haramun ne.
Gaskiya ne.
Shi ne dalilin da na dawo musulunci.
Gaskiya ne.
Ko shakka babu, duk da yake da cewa dukkanin wani ɗan adam da Allah ya halitta a doron duniya, to Allah ka halicce shi ne a matsayin musulmi. Sai dai ƙila bayan ya girma ko kuma ya taso ya isko al'ummar da yake rayuwa a cikinsu suna wani addini saɓanin addinin Musulunci, ya ɗauki wannan addinin ya ci gaba da rayuwa da shi, wanda wasunsu idan shirya ta zo gare su ta sanadiyar ƙila ilimin addini ko kuma kyakkyawar hujjar da addinin Musulunci yake da ita na cewa Allah Subhanahu Wataala shi ya halicci ɗan adam kuma shi kurum ya cancanta a bauta masa a ƙarƙashin addinin Musulunci, sukan bar wancan addinin da suke su dawo addinin Musulunci. Haka wanda haka ne ta sa wannan bawan Allah wanda ake kira suna Fasto Yohana, wanda ɗan garin Ashaka ne, shi yana ɗaya daga cikin mutanen da sun ka taso sun ka rayu suna addinin Kiristanci. Sai dai da Allah ya so ya karɓi abunsa ko kuma ya nuna masa shari'a, sai ya biyo wata hanya wadda ta sanadiyar hanyar ya sa ya musulunta, kamar yadda ya faɗa da bakinsa cewa sanadiyar sakataren cocin da yake jagoranta ya yi zina da matarsa, shi a sanadiyar a rashin bin gaskiyar da an ka yi ya karɓi addinin Musulunci, domin yin zina a addinin Musulunci da ma addinin su a haramun ce. Wanda abun mamaki, kasancewar da dama akan zargi cewa su kansu Kiristota ma sukan bi addinin a Kiristanci ne saboda wasu kuɗi da ake ba su addinin ko kuma tara malamansu waɗannan kuɗaɗe. Wannan bawan Allah ya zaɓi ya bar addinin Kiristanci ya koma Musulunci, duk da ba wani alƙawali da an kai tsakani ne da wani bawan Allah guda ɗaya tilo. Asali ma an kore shi a gidan da yake ci gaba da zama kafin ya bar addinin Kirista, inda ya dawo an kaɗan samun mai ɗan wuri inda ya ci gaba da rayuwa ta yi tare da wankin a babura a bakin titi. Ga da cikakkiyar zanta da an ka yi da shi wannan bawan Allah wanda Allah ya karɓe shi ya shiga addinin Musulunci, akan dalilansa na shiga addinin Musulunci da kuma yanayin da yake da shi ya da kuma tabbaci ne akan ci gaba da addinin Musulunci.
Shaitanu rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Nan ina tare da Pastor Yohana. Duk wanda yake garin Ashaka ya san wannan bawan Allah pastor ne a wani coci a nan, amma ya karɓi Musulunci kwanan nan ya zama musulmi. Pastor, ko za ka iya mana bayanin dalilin da ya sa ka musulunta?
Eh, dalilin da ya sa na musulunci domin sakataren church din ne ya yi zina da iyalina.
Subhanallah.
Ya yi zina da iyali, kuma na dawo na ce to a gafarta mu. Na shigo cikin church din na ce a gafarta mu. Aka ce ba za a gafarta ba. To Ubangiji kuma ya gafarta mu.
Gaskiya ne.
Kaga kuma ya ba musunci maganan Allah ba.
Gaskiya ne.
Domin zina haramun ne.
Gaskiya ne.
Shi ne dalilin da na dawo musulunci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin Pastor Yohana, sakatare ne na church ɗinsu ya yi wa matar shi ciki. So bayan ya yi wa matar ciki, shi kuma ya san zina according to Quran and Bible zina haramun ne. Sannan in pastor zai iya tunawa, ni zan iya cewa fiye da shekara 15 da suka wuce ni na san pastor, kuma na sha bashi shawarwari, ina jan shi zuwa ga Musulunci akan cewa ya musulunta, saboda according to Quran and Bible, Jesus Christ never established any religion Christianity. Jesus Christ never established any religion Christianity. Christianity was established by Paul, not Jesus Christ. So amma yanzu alhamdulillah, Allah Ubangiji ya yi guiding ɗin shi ya karɓi Musulunci. Kuma babban abin sha'awa, tun da ya musulunta, ƙungiyar Izala na nan suka ɗan nema mar taimako, aka siya mar kayan wankin mashin. Yanzu haka gashi nan wankin mashin yake yi. Sannan kuma ya karɓi hannun Musulunci hannu biyu, muna sallah tare da shi, sannan kuma yana neman ilimin addini daidai gwargwado.
Yauwa, abin da ya sa kuma muka yi wannan bidiyon, 'yan uwa musulmai, duk wanda yake garin Bajoga ko yake garin Ashaka, wannan bawan Allah ya ci a taimaka mishi. Saboda haka duk wanda yake so ya taimaka mishi a Ashaka, duk wanda ya zo railway, hanyar jirgi, inda ya tambaya Pastor Yohana a da ko kuma wanda ya musulunta yanzu, da wani suna ake kiranka?
Muhammad Isa.
Yanzu ya canza sunan shi daga Pastor Yohana zuwa Muhammad Isa. To duk wanda yake garin Ashaka ko Bajoga, in yana so ya taimaka wannan bawan Allah, zai iya zuwa nan wurin ya same shi. Wanda kuma yana nesa, in yana so ya taimaka mana, zai iya mini magana a comment section, insha Allahu zan iya haɗa shi da shi. Sannan kuma muna kira 'yan uwanmu mu dinga taimakawa 'yan uwanmu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun.
Na'am.
Ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi amfani da abin da ya taimaka muku, ku taimaki addini, ku taimaki 'yan uwanmu. Wajahidu fillahi haqqa jihadi wattaqu ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. Shi addinin Musulunci ba aikin mutum ɗaya ba ne. Muna iya ƙoƙari, muna shiga ƙauyuka, wurare daban-daban, muna da'awa mutane su karɓi Musulunci. So amma aka zo ga neman taimako, wannan kuma ba layi mu ba ne. Wayanda Allah ya bawa su ne za su taimaka. Saboda haka wannan bawan Allah yana neman taimako, a taimaka mishi. Gashi nan wankin mashin yake wata da watanni tun da ya karɓi Musulunci, yana neman ilimin addini, sannan kuma ya riƙe sallah hannu biyu, amma dai ga irin aikin da yake, yana da yara biyu, sannan shi karan kanshi. Sannan kuma the most painful part of it, lokacin da ya musulunta, gidan da yake koran shi aka yi, koran shi aka yi a gidan da yake, church suka kore shi a gidan. He were expelled from the house. Bayan an kore shi a gidan, wannan bawan Allah shine wanda suka nuna mishi gidan haya ne ba, suka nema mishi wani gida, akwai wani ɗaki ɗaya, yanzu a nan wurin yake zaune. So wannan shine abin da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah sa.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Nan ina tare da Pastor Yohana. Duk wanda yake garin Ashaka ya san wannan bawan Allah pastor ne a wani coci a nan, amma ya karɓi Musulunci kwanan nan, ya zama musulmi. Pastor, ko za ka iya mana bayanin dalilin da ya sa ka musulunta?
Eh, dalilin da ya sa na musulunta domin sakataren church ɗin ne ya yi zina da iyalina.
Subhanallah.
Ya yi zina da iyali, kuma na dawo na ce to a gafarta mu. Na shigo cikin church ɗin na ce a gafarta mu. Aka ce ba za a gafarta ba. To Ubangiji kuma ya gafarta mu.
Gaskiya ne.
Kaga kuma ai ba musunci maganan Allah ba.
Gaskiya ne.
Domin zina haramun ne.
Gaskiya ne.
Shine dalilin da na dawo Musulunci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin Pastor Yohana, sakatare ne na church ɗinsu ya yi wa matar shi ciki. So bayan ya yi wa matar ciki, shi kuma ya san zina, according to Quran and Bible, zina haramun ne. Sannan in pastor zai iya tunawa, ni zan iya cewa fiye da shekara 15 da suka wuce ni na san pastor, kuma na sha bashi shawarwari, ina jan shi zuwa ga Musulunci akan cewa ya musulunta, saboda according to Quran and Bible, Jesus Christ never established any religion Christianity. Jesus Christ never established any religion Christianity. Christianity was established by Paul, not Jesus Christ. So amma yanzu alhamdulillah, Allah Ubangiji ya yi guiding ɗin shi, ya karɓi Musulunci. Kuma babban abin sha'awa, tun da ya musulunta, ƙungiyar Izala na nan suka ɗan nema mar taimako, aka siya mar kayan wankin mashin. Yanzu haka gashi nan wankin mashin yake yi. Sannan kuma ya karɓi musulunci hannu biyu, muna sallah tare da shi, sannan kuma yana neman ilimin addini daidai gwargwado. Yauwa, abin da ya sa kuma muka yi wannan bidiyon, 'yan uwa musulmai, duk wanda yake garin Bajoga ko yake garin Ashaka, wannan bawan Allah ya ci a taimaka mishi. Saboda haka duk wanda yake so ya taimaka mishi a Ashaka, duk wanda ya zo railway, hanyar jirgi, inda ya tambaya Pastor Yohana a da ko kuma wanda ya musulunta yanzu, da wani suna ake kiranka?
Muhammad Isa.
Yanzu ya canza sunan shi daga Pastor Yohana zuwa Muhammad Isa. To duk wanda yake garin Ashaka ko Bajoga, in yana so ya taimaka wannan bawan Allah, zai iya zuwa nan wurin ya same shi. Wanda kuma yana nesa, in yana so ya taimaka mana, zai iya mini magana a comment section, insha Allahu zan iya haɗa shi da shi. Sannan kuma muna kira 'yan uwanmu mu dinga taimakawa 'yan uwanmu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun.
Na'am.
Ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi amfani da abin da ya taimaka muku, ku taimaki addini, ku taimaki 'yan uwanmu. Wajahidu fillahi.
Haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu. Shi addinin Musulunci ba aikin mutum ɗaya bane. Muna iya ƙoƙari, muna shiga ƙauyuka, wurare daban-daban, muna da'awa mutane su karɓi Musulunci. So amma aka zo ga neman taimako, wannan kuma ba layi mu bane. Wayanda Allah ya bawa su ne za su taimaka. Saboda haka wannan bawan Allah yana neman taimako, a taimaka mishi. Gashi na wankin mashin yake wata da watanni tun da ya karɓi Musulunci, yana neman ilimin addini, sannan kuma ya riƙe sallah hannu biyu, amma dai ga irin aikin da yake, yana da yara biyu, sannan shi karan kanshi. Sannan kuma da mai Temple Barawi, lokacin da ya musulunta, gidan da yake koran shi aka yi, koran shi aka yi a gidan da yake, church suka kore shi a gidan. He was expelled from the house. Bayan an kore shi a gidan, wannan bawan Allah shine wanda suka nuna mishi gidan haya ne ba, suka nema mishi wani gida, akwai wani ɗaki ɗaya, yanzu a nan wurin yake zaune. So wannan shine abin da ya faru. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.